والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo da sauraronmu a cikin wannan tashar tamu mai albarka Wisal TV, a shirin namu na Zuriya ta Gari, nake muna sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Idan ban manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tattauna akan shayarwa da muhimmancinta ga yaro, da cewa tana ɗauke da dukkan sinadarin da yaro yake buƙata lokacin da yake jinjiri na gina garkuwan jikin shi da jikin shi gaba ɗaya, sannan kuma da ƙa'idoji waɗanda ya kamata mahaifiya ta bi wajen shayarwa na tsaftace wato nononta da hannunta da kuma breziyan da take amfani da shi, sannan kuma haka abun da ya kamata lokacin da take shayarwan ta kula na yin wasa da yaro da mushi murmushi domin biya mashi wata buƙata mai girma wadda yake kowane ɗan adam yana bukatan ta, wadda muke cewa buƙata ta wato tausayawa da jin kai da rausasawa da kuma wato nuna ƙauna ga yaro da bege ga yaro, wanda wannan zai tasiri sosai a rayuwar shi, ya ji cewa wannan mahaifiya shi ta ce alaƙa wadda ke tsakanin ki ke mahaifiya da shi, wanda take jawo shi a jikinki, ya fahimci cewa mahaifiyan shi ce, ya dinga jin wannan abun wato tun yana yaro. Marhalan ta shayarwa kusan dukanta abu ɗaya ne, amma kamar yadda muka sani tana tafiya tana canzawa. A lokacin da aka wuce wata 6 da muka ce ba a ba yaro komai sai na ruwa, za a fara ba shi abinci. Abinci ne ya kasance abinci ne mai gina jiki da lafiya, kuma gwargwadon abin da yaro yake buƙata. Kowane yaro da abin da yake buƙata sama da wani abu, ma'ana kowa yana bukatan duka vitamin, amma wani yaro za ka ga Allah su ta'ala ko kuma mahaifiyan shi, saboda tun lokacin da aka ɗauka Allah su ta'ala ya sa yana da wato wani vitamin cikakke, bai bukatan ƙari, amma yana tawaya a sashi kaza, yana tawaya a sashi kaza. Ƙoƙarin sanin wannan ta hanyar likitoci yakan yana da muhimmanci sosai domin cike naƙasu. Wani abu abun da bai wuce ka siyo ganye ba ne lokacin da ya fara cin abinci, ko kuma ka bashi wani nau'i na abinci wanda yake bai wuce ka kashe kuɗi kaɗan ba. Idan aka yi sakaci da shi, shine zai jawo mana dubban dubatan kuɗi lokacin da bai da lafiya, lokacin da aka buƙaci a bashi, a samun mashi da lafiya bayan rashin lafiyan ya kamu. Don haka ko da yaushe, kamar yadda Bahaushe ke cewa rigakafi ya fi magani, ƙoƙarin kare shi daga cututtuka kafin su auku ya fi ƙoƙarin wahalar da za a sha ko kuma duk kuɗin da za a kashe bayan ya samu ya kamu da cuta. Allah subhanahu ta'ala ya tsare mana 'ya'yan baki ɗaya. Don haka wannan abu ne mai kyau kula da lafiyan yaro, wani irin iska yake buƙata, sanyin da yake buƙata da kuma zafin da yake buƙata. Wasu sukan yi sakaci wajen buɗe sanyi da iska, sawa'un ko na AC ko na wani ga yaro, har ya je ya tashi ya sanyi ya zama ya lizimci jikin shi, ya samu da limoniya ko na makamancin haka. Wasu kuma sukan takura shi, su sanya cikin wani yanayi na zafi wanda kuma har zafin zai yawa ya iya wato halaka wasu ƙwayoyin cuta waɗanda ake buƙata a jikin shi. Don haka ya kasance dai wato jawi ko kuma yanayi wanda yake tsaka-tsaki, shi ba mai tsananin sanyi ba, shi ba mai tsananin zafi ba, domin ba shi ingantacciyar lafiya. Tabbas yaro yakan yi saurin kamuwa da sanyi ta hanyar amfani da ruwa, ko kuma ita kanta mahaifiyar lokacin shayarwa shan kankara da abubuwa masu sanyi sukan tasiri wajen wato yaro, wanda ya kamata a ce mahaifiya ta kula da wannan duk santa da abu. Haka lokacin tana ciki, duk santa da abu idan ya kasance mai cutarwa ne ga lafiyanta ko ga lafiyan yaro, ta nisance shi.
Domin yakan zama wato ya ba da tasiri wanda yake za a iya gani zahiri akan yaro fiye da sama ita abin da za a iya gani, saboda shi yaro, kamar yadda muka ambata, garkuwan shi bata gama kammaluwa ba. Ƙwayoyin cuta sukan yawan tasiri sosai a jikin shi ba kamar babba ba. Don haka ba duk abin da zaki iya sha ko zaki iya ci na yaji ko na kaza shi ma yaro zai iya ci ba, saboda ba garkuwan jikin ku ɗaya ba. A wannan mataki, kamar yadda muka ambata, kusan yana da kama da juna marhala ta shayarwa, wato mataki na shayarwa gaba ɗaya. A tsakiya, lokacin da ya fara cin abinci, kamar yadda muka ambata, za a ba shi ingantaccen abinci wanda yake tabbas zai gina jikin shi, zai ba shi lafiya, ba cuta a ciki. Kayan wato waɗanda suke kwalama-kwalama, har lokacin da ma yaro ya ɗaga ko shekara 2, shekara 3, irin su abin da ake siyarwa, irin su hanjin ligido, irin su wato abubuwa dai ga su nan irin wanda ake yi na wanda ake ba ƙananan yara masu kala, wanda kalan nan chemical ne, an rina wani abu an sa mashi kala chemical an sa ya ci, yana tasiri ga cikin yaro, domin cikin shi bai kai ƙarfin ya ɗauki wa'annan abubuwa. Don haka iyaye su kiyaye duka wasu nau'in abubuwa waɗanda suke da wannan. Haka idan muka zo kayan zaƙi da chocolate, wanda haƙora suna da tasirantuwa da irin wa'annan wato abubuwan zaƙi da ake sha, saboda haƙoran shi har yanzu suna ɗanyu. Wato da haka chocolate wato da minti, kayan irin waɗannan sweet suna tasiri a bakin shi, a haƙoran da za su iya ci mashi haƙora da wuri, ko su dafe su, ko su mai da su, su ba su ciwo ko da yaushe, ko a haifar da wani datti a ciki. Da haka wannan mataki ne shi ma yaro har zuwa shekara 3, shekara 4, shekara 5, duk ya kamata a kula da wannan, har lokacin da ya famfara ya gama. To lokacin ne a haƙoran shi za a ce sun yi ƙwari wanda wato zai iya cin komai. Da haka duk wani abu wanda yake da zafi ko yake da ƙarfi ko yake da kaza, a kiyayi kai shi a bakin yaro. Haka miri ɗin shi, wato to jannai inda abinci ke tafiya, har yanzu shi ma bai da faɗi. Don haka mu san irin ko da ya fara cin abinci, loma da irin abinci da za a bashi mai taushi, a lugugwita shi, a mutsutsuka shi, a ɗora a bashi. Wasu lokaci sukan ɗauki nama a sa wa yaro, musamman nama wanda yake mai ƙarfi, naman shanu da sauransu. Wannan yana da cutarwa ga yaro, saboda hanjin shi har yanzu ba saba da iya nike irin wa'annan naman ba, wato irin wannan abu mai ƙarfi. Don haka duk abin da yake ruwa ruwa, ruwa ruwa, sannan kuma mai taushi, shine ya kamata a sa a yaro lokacin da aka fara haɗa mashi tsakanin shayarwa da kuma wato ciyarwa. Har ila yau ina maimaitawa, duk wannan marhalar tana tafiya, kalmomin da za mu ambata, maganganun da za mu dinga yi, ayyukan da za mu dinga yi, wanda yaro yana kallo a nan yake koya, a nan yake kwaikwayo. Don haka ya kamata mu kasance mun kiyaye su, mun kiyaye kalmominmu, mun kiyaye ayyukanmu, abubuwan da za mu kalla su kansu tare da yaro ya kasance mun kiyaye su. A wannan marhala har ila yau, a wannan mataki na shayarwa, kada mu manta wato mataki ne wanda yake bukatan yaro wato a dinga jawo shi a jika sosai, wato abinda ake cewa rungumewa. Yaro yana buƙatar rungumewa har lokacin da yake kai marhala ta murahik, wato kusan balaga, sawa'un yarinya ce ko karama, wato jawo shi a jika a rungume shi. Kila Bahaushe zai ga wannan ba al'ada ce tashi ba, amma kuma ya kasance abu ne mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tausayawa ga yara, har yana sumbatan su, ya ɗauke su ya rungume su kuma ya sumbace su. Har wata rana wani balarabin ƙauye zo yake, yanzu ku kuna sumbatan yara? Sai na ganin cewa ka sauka daga girmanka, daga cewa kai namiji ne, ka zo kana ɗaukan yaro kana sumbatan shi. Wannan ba ɗabi'a ce ta maza ba, ɗabi'a ce ta mata. Don haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, to me zai yi maka idan Allah ya cire rahama a cikin zuciyarka? Kenan rashin tausayi ne, rashin rahama ne, rashin jawo yaro da sumbatan shi da rungume shi, tun daga mahaifi har zuwa mahaifiya, uwa uba. Wani malamin tarbiyya sananne a ƙasashen Larabawa, a wani rubutu da yake cewa bincike ya tabbatar da cewa yaro yakan buƙaci wato rungumewa da matse shi a jiki fiye yadda yake buƙatuwa zuwa ga abinci. Wato wannan ka ya ce har yake cewa ka ɗauke shi kamar yadda ka san wato sallah ta farilla, ma'ana kada ka kasa yi mashi guda biyar a yini.
To haka mahaifiya lokacin da za ta rungume yaronta tana shayarwa har lokacin da aka gama shayarwa, ina magana na har shekara 5, har shekara 3, har shekara 7, shekara 8, 10, har lokacin da ya nisa, wato ya kusa balaga, yana buƙatar a dinga rungume shi. Wannan me yake koya mashi? Suka ce yana haifar mashi da wani abu sunan shi mahabba, so ya je yana son wato mahaifiyan shi, yana son mahaifin shi, yana son duk wanda ke giye da shi, wato bai ƙi, bai da ƙiyayya, bai da hasada ke tare da wanda suke giye da shi. Yana koya mashi kuma gaskiya. Domin me? Ko yanzu yaronka wato ya yi wani laifi, idan ka ja shi ka rungume shi, ka shafi kanshi, ka ce ya aka yi, me ya faru, sai faɗa maka gaskiya. Domin ya samu wani abu da ake cewa aman, ya samu natsuwan cewa ba za ka cutar da shi ba. To runguma da ɗabi'anta, duk wanda ka rungume shi ko ka sumbace shi, ka ba shi aminci, kana tabbatar mashi cewa me ba za ka cutar da shi ba. To don haka yaron da yake samun runguma da sumbata daga mahaifan shi, suna nuna mashi cewa kai amintacce ne wurinmu, kai kana da amana, kada ka ji tsoro, ba za mu taɓa maka wani abu da zai cutar da kai ba. Don haka ko yaro ya laifi, lokacin da za a mashi ukuba, ana so a gano me ya haƙiƙanin abin da ya faru, to rungume shi da tambayan shi ko kuma ana shafan kanshi, a riƙe hannun shi, to zai fi fitar da bayanan da ake buƙata fiye da ka lokacin da ka zo kuma shi da tsawa ko kuma ka ɗauko bulala ya ganta ka riƙe ta gata, za ka azabtar da shi. To don haka kun ga kenan a wannan tun daga wannan matakin ana buƙatar mahaifiya ko da yaushe ta dinga rungume yaronta, ta dinga rungume yarinyanta. Ba wai kawai yanda ake don ta sha nono ta ɗauke ta ta bubbuga ta ba, ko kuma irin rungumewa ta shan nono. A'a, wannan runguma ce ta musamman da za ta mata, ta matse ta a jikinta, tana mata wasa domin ta ji wani nau'i na ƙauna tsakaninta da wato yaronta, ko tsakanin shi da yaron shi, ko tsakanin shi da 'yar shi wadda take wato tana a wannan shekaru da take buƙatar irin wannan abu. Don haka a wannan lokaci, tun daga wannan lokaci ake buƙatar wannan. Mahaifiya kada ta yi sakaci da wannan, wato jawo ɗanta a jika da mashi wato kalmomi masu kyau. Yaro lokacin da yake ya ɗan fara tasawa, ya fara rahe, ya ɗan fara tafiya, yana kaza, da yawa iyaye sukan ɗauki matakin yin tsawa da faɗa a wannan yaro. Ka sani lokacin da yaro ya je ya ɗauko wani abu ko ya kamo wani abu, ba wai shi da gangan yake so ya ɓanna ba, ko ya ɓalla, ko ya fasa wannan wayan, ko ya fasa kofi, bai san abin da ake cewa haka ba. Don haka abin da ya kamata a wurinka, a wurinki, ke mahaifiya mai tarbiyya a wannan, ki aje komai a wurin shi. Koya ma yaron nan nizam da cewa komai ana aje shi a wurin shi. Lokacin da ya ɗauko wani abu, mai ko a mashi tsawa shine a yi oke, to kawo mun, da tattako ya rarrafo ya kawo maka. Kenan idan ka karɓa ka aje shi wani wuri, kana koya masa cewa wannan abun ga inda ake aje shi. Lokacin da zai ɗauko abubuwan wasa, ya ga ke ma kina wasa da abun wasa, kina kacacina mashi, kina jefa mashi, ya san wannan abun ana wasa da shi, ana jifa da shi, wancan ba a yi. Kenan kana koya mashi tarbiyya. Idan muka riƙe a mu cewa duk abin da yaro yake koya mu ke ɗora shi a kai, to wannan zai muna sauƙi wajen yin mu'amala da yaro. Kamar yadda na faɗa nake nanatawa, ba komai a cikin ƙwaƙwalwar yaro. Duk abin da ka gani, tsawon nan da ka mashi, kai ka koya mashi tsawa. Don haka wata rana kada ka yi mamakin ya yi tsawa gare ka ko kuma ga yaran abokan shi, ya dinga ihu yana ɗaga sauti. Saboda me? Ya koyi cewa idan ana so a yi abu, a aje abu, sai an yi da tsawa sannan za a aje. Ba ka koya mashi cewa barakallahu fik, Allah ya maka albarka, aje abun nan, ko kuma kawo shi, ko kuma zo yawwa dan baba, ko kuma yawwa zo yata, yi kaza. Ba koya mashi haka ba. Ka koya mashi duk abin da aka yi tsawa, ko kuma har ya kai ga zagi, ko kuma ya kai ga duka. Me yaro ya yi da zai duka? Don haka da yawa muke jawo duk wani wato ɗabi'a da yaro ya shiga, ko da ɗabi'a ce wadda ba wai ɗabi'a ta ya kasance kawai mai yawan fushi, mai yawan tsawa, mai yawan hagagi. Idan an ce kaza ko yana buƙatan a bashi kaza, ba zai iya cewa yayar shi ko wan shi ya bashi wani abu, sai ya yi kururuwa, ya ɗaga jijiya, yana ƙarami kan shi ɗan shekara 3 ko 4, amma yana wayan shi tsawa a bashi kaza. Saboda mai mahaifan shi sun saba ba za su nemi wajen abu wajen shi ba sai da tsawa, ba za a yi mashi magana a hankali ba. Yaron da ya taso cikin natsuwa da bi a hankali, komai ba gaggawa, ba hatsaniya, ba tashin hankali, ana aje komai, zai koyi nizam, Zai koyi tsari, kamar yadda za mu zo a kashe-kashen tarbiyyar da ake buƙata a gina yaro a kan shi. Don haka yaro ya taso tun yana yaro ya ga akwai wurin da ake aje kayan cin abinci daban, akwai inda ake aje na wanke-wanke daban. Idan wanke-wanken na an aje su, nan da nan za a wanke a mai da shi waje kaza, ba za a bar shi ya bushe ya kaza ba. Ya taso ya ga inda ake aje kaya masu datti, inda ake aje kaya waɗanda suke gogaggu masu tsafta. Ya taso ya ga inda ake aje wato kayan kwalliya daban, wuri kaza daban, inda ake aje takalmi daban. Idan an shigo gida sallama, kowa ya ma kowa fara'a a gida. Ya taso ya ga yadda mahaifi na zuwa zai gaisa da mahaifiya da kanne, yara su zo, kannen shi da yayin zo, baba oyoyo, a zo a zauna a gefen shi, kai mai kai. Ya taso da irin wannan ɗabi'a, ya za a yi ba zai samu nizam ba? Faɗa mu ya za a yi fanɗare. Don haka fanɗarewan yaro da ɗaukan wasu ɗabi'u na daban shine ya samu gidansu ba tsari. Don haka duk ɗabi'an da ya ɗauko daga waje bai ganin ta sabuwar ɗabi'a ko wani abu sabo, saboda asalin gidan bai da wani principle da wani tsari wanda shine standard tsari a gidan wanda aka saba ɗore a kan shi. Yanzu mu kaddarta cewa yaro ne ya taso sai ya samu cewa gidansu ko da yaushe baban shi yana da lokacin da yake karatun Qur'ani bayan asuba. Idan ya gama asuba ya azkar, zai zo gida ya karanta Qur'ani, ko kuma gida ma yake azkar din shi, mahaifiya ma za ta yi sallah ta yi karatun Qur'ani. Ya san bayan asuba karatun Qur'ani ake, bai taba ganin baban shi in dai ba rashin lafiya bayan asuba bai karatun Qur'ani. Faɗa mun ya za a yi karatun Qur'ani bayan asuba na karatun shi na makaranta ko muraja'a ya zama matsala a wajen shi? Ya taso ya saba da cewa ƙarfe bayan isha ana cin abinci, da ɗan lokaci kaɗan za a yi bacci. Faɗa mun ya za a yi dinga yin rashin yin bacci har ƙarfe 1 ko har ƙarfe 2, balle har ya zama matsala wajen iyayen shi wajen tayar da shi makaranta. Kenan abubuwan da muke so mu ɗora yaro a kan shi, mu za mu fara tarbiyyantuwa da waɗannan ɗabi'un a gidanmu, a zamantakewanmu, musamman mahaifiya wadda take ko da yaushe tuttur tana nan ta tsara lokacinta ita kanta na rayuwanta da komai, ga lokacin take yi, har mu'amalarta da makwabtanta ya take yi, lokacin take fita, lokacin. To wannan shine abin da yaro zai ɗauka kuma shine abin da zai fito da shi. Amma duk ba haka ba, to kada mu yi mamakin wani abu da zai zo, sai dai mu yi ƙoƙari yanzu gyara, wanda kuma yana da wahala. To don haka har yanzu akwai lokaci gabanmu wanda za mu tsaya mu san me muke so mu gina yaro a kan shi. Shi sa wani daga cikin magabata da aka kama shi yaro aka ce ya ladabtar da shi, wato ya tarbiyyantar da shi, sai ke cewa shekaran shi nawa? Aka ce shekaran shi 2. Sai ce an baro tarbiyya tun a baya, wato an yi latti. Saboda me? Saboda akwai abubuwan da ya kamata a gina shi akan su, wanda wannan da zai zo gaba bayan shekara 2 zai zama sauƙi akan shi. Mu koma akan bayanin mu akan lokaci na shayarwa, wa'annan shekara 2 din na shayarwa da abubuwan da ake buƙata a ciki. Don haka a yaro a wannan lokacin akan haɗu da wasu mishkiloli, musamman babban matsalan da take damun mahaifa ita ce matsalan kuka. Ina so na hutar da mu akan matsalan kuka, kada ta dame ka. Likitoci sun tabbatar da cewa kuka ga yaro ba matsala ba ce, matuƙar ba ciwo ba ne ko yunwa. Ba ciwo ba ne ko yunwa. Ma'ana idan kika ga yaron ki yana kuka, a farkon abin da za ki tabbatar kawai shine yunwa yake ji. Idan kika tabbatar da a yanzu ya sha nono sai da ya tatil ya cika har sai da ya yi gyatsan shi, to kin tabbatar da ba yunwa ba ne, to ciwo ne. Wannan kuma ta yaya za ki gane ciwo ne? Akwai ɗagawan temperature, wato zafin jikin shi ya hauhawa ko yana nan yanda yake. Sannan akwai wani mutsitsiki da yake yi a jikin shi ko a ciki ko wani abu da ke nuna cewa kaza yana mashi. Wani wuri da yake tarkizi wanda zaki ga nan ya fi damuwa, nan ya fi kula da shi, musamman idan ya ɗan tasa shekara 1, shekara kaza, za a gane cikin shi ke ciwo, ko daga kafan shi ne, ko kuma daga kunnen shi ne ke ciwo, ko kuma wani abu makamancin haka, ko idon shi. Ido zahiri ne muna gani, ciwon da ba a gani galibi ciwon da ke cikin kunne yakan sami yara, sannan da ciwon da yake cikin ciki shi ma yakan sami yara, ciwon makoshi yakan sami yara, amma shi zaki gane ta yanayin cin abincin shi da wahalan wato cin abinci wajen shi, wannan za a iya ganewa. To amma kuka idan ya kasance ba wannan ba, ba ciwo ba ne kuma ba yunwa ba ne, to wannan bai da matsala. Balma malaman tarbiyya da malaman masana ɗabi'a ta ɗan adam sukan ce yakan ƙara wato Tsabtace kwakwalwan yaro ne, ya fitar da majina, ya kyara shi, ya sanya mashi wato kuzari, yana buɗe jijiyoyin jikin shi ne. Don haka duk yaro ya daɗe yana ƙyaƙya, akwai wani yaro haka Allah ke halittar su, wani yana da saurin kuka da ƙyaƙya da ɗaga sauti, hayaniya, wani kuma bai da wannan. To mai kuka idan dai ba wannan ba ne, to ba damuwa ba ne, ba abu ne wanda za a damu da shi ko hankali ya tashi. A bari ya gama kukan shi, ko a ɗauke shi a rungume shi a dinga shafa mashi baya, ko kuma a goya shi har lokacin da ya shigo, amma kada a damu da shi a ɗauke shi wata matsala babba, matuƙar an tabbatar cewa ba wani abu ne ke damun shi na ciwo, wanda galibi iyaye ma sukan bambance da irin kukan ciwo da kuma kukan da ba na ciwo ba ko na yunwa. Ana nuna mun lokaci yayi, ina ganin a nan zan dasa aya, sai wani mako idan Allah subhanahu ta'ala ya kai mu za a ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri na wato zuri'a ta gari. Allah subhanahu ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين.